Mutuwar Muhammad bin Mursal. Sai dai akwai abubuwa guda uku wanda ya jawo duniya take tausayawa ƙalubalen da ya faɗa. Kafin na gaya muku, shi dai Muhammad bin Mursal da ke ƙasar Saudi Arabia kuma mai shekara 22, ana zargin sa da kisan kan cousin ɗinsa. Ta wata majiyar an ce da mota ya buge shi, amma ta ɓangaren hukuma kuma bayan sun gama binciken su suka tabbatar da cewa harbe shi aka yi ma ya mutu har lahira. Sunan cousin ɗin nasa shine Mu'id bin Abdullah bin Muhsin Al-Yami. Kuma duk wannan kalubalen ya faru ne sakamakon faɗan dangi da ke tsakaninsu, wanda faɗan dangin ba a fito an faɗi wannan iri ba ne. Biyo bayan binciken da aka kammala ne da aka gano shi harbe shi ya mutu, shi yasa sai aka yanke masa hukuncin kisa shi ma, wanda kun sani duk wanda ya kashe shi ma sai an kashe shi, wanda shine dokan musulunci. Abu guda uku wanda ya ja ake tausayinsa cikin kalubalen da ya fada. Na farko, nan yan uwansa ne gashi nan suka haɗa kansu gungunsu suka je suna nema masa afuwa domin su yafe masa, domin idan dangin Mu'id suka yafe to tabbas zai dawo ne ya biya diya sannan kuma ya azumi. Wanda gashi nan kuna kallo sun gurfanar da kafafunsu, sun cire raunukan su, sannan suna ɗaure kafarsu ma wai irin ba za su tashi ba sai an yafe musu. Amma duk da wannan abin da suka yi a banza, suka ce wallahi ba za su yafe ba sai an kashe shi shi ma. Abu na biyu kuma shine at his age, shekara 22, wannan abu ya ritsa da shi a rayuwa. Abu na uku kuma na ƙarshe wanda ya fi komai taɓa zuciya, mahaifiyarsa sai da ta shaida lokacin da za a kashe shi. Nan shine saura minti 20 a kashe shi. Ashe nan suna ta ban kwana, ya salam. Wanda a ƙarshe kuma ina fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan kafara ta Muhammad bin Mursal. Amma abin da mutane suka maganta akai shine ya kamata a ce ƴan uwan Mu'id bin Abdullah su yafe domin ƴan uwa ne su. To Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ni ne naku Sultan.